Anas yake cewa idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ana zaune a fili sai ya iso, yana zuwa sai ya zauna a inda wurin zama ya ƙare, baya ratsa mutane ce sai ya shigo ya zo tsakiya. Sai sahabbai ne suka zo suka roƙe shi suka ce, ya Rasulullah, mutanen ƙauye da mutanen da ba su san ka ba in sun zo sai su kasa gane wane ne kai. Tsabar tawadu'un sa fa komai nasa iri ɗaya da su ne, wallahi wanda bai san shi ba sai zo ya kasa gane shi. Sai zauna a cikin mutane ordinary. Sai suka ce ka riƙa dawowa nan saboda wanda ya zo wurinka ba wurinmu ya zo ba ya riƙa gane ka kafin manzon Allah ya yarda sallallahu alaihi wasallam. In ya je wuri baya neman nuna a sani cewa gashi shi ya zo a mimmiƙe a yi ta masa, shi baya da wannan duka, ba haka yake ba. Mu an bar mu da mu da shi sai dai mu ce kawai Allah ya sa mu ga annabi, amma mu ba za mu nemi mu yi aiki da irin yadda shi yake yi ba. Wani ɗaukaka ne bai samu ba a duniya? Kaskantar da kai baya sa wai kai ƙasa, sai dai kai sama. Duk ɗaukakar da zaka samu ba za ka kai irin abin da ya samu ba, sai dai taɓa mulkan duniya kaf, amma kaskantar da kan ne ya jawo masa. Sannan kuma matarsa take cewa a cikin gida kaskantar da kai, ta ce sai zo yana taya mu aikace-aikacen gida, takalminsa ya tsinke ya ɗinke da kansa, rigarsa ta farke sai ya ɗauki allura, ce abin allura sai ya ɗinke da kansa. Ka zo za ka karɓe shi ya ce ai na gama, ba ruwansa. Simplicity a cikin gida, humility a waje. Sannan kuma an taɓa zuwa ma ranar da aka makara ba a yi sallah asuba ba, aka zo za a nemo ruwa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to kowa ya kama aiki, ni ko ni ne mai ɗebo ruwa. Wallahi manzon Allah sai yana ɗebo ruwa, yasqil qaum, yana ɗebo ruwa yana zuba kowa ya sha, masu buƙatar ruwa yana babbayarwa. Har marwayacin hadisin yake cewa manzon Allah ya gama bawa kowa, ni ne wanda in ya riƙa ban ina ba mutane, sai aka gama ba kowa ya sha, sai saura ni da shi. Sai na ce ya Rasulullahi, ni ba zan yadda in sha ruwa ba sai ka sha. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce saqil qaumi akhiruhum, ai mai shayar da mutane shi ya kamata ya zama na ƙarshe, tunda na fara ka bar ni in ƙarasa. Sai manzon Allah ya zuba masa ya miƙa masa, ya karɓa ya sha tukun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha, shine last. Anas dan Malik ya ce in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa yara suna wasa sai ce assalamu alaikum, alaikum assalam, sai manzon Allah ya wuce. Yara fa, wani kuma manya ma wala ba su taba jin ya ce assalamu alaikum ba, zai iya faɗa ba. Shi ko ba za a ga masa ya amsa ba, yadda kai waye, kai waye. Shine hadisin Anas da yake cewa, ya ce wani ƙanina Annabi yana masa wasa, yana ce masa ya Aba Umair ma fa'ala Nughair. Yaron yana da ɗan tsuntsun kanari, ya yau ban ganka da ɗan tsuntsunka ba. Wannan yana nuna yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake shiga cikin har harkar yara ba, ina abun wasanka, ina kaza. Mutumin da zai iya barin abin ɗinsa, wannan ɗan ba ɗan gidansa ba ne, har yana masa wasa, in yaran gidansa ne fa, yana ɗaukan yara da kansa ya fito da su waje, ya zo yana sallah, jikokinsa su zo su hau kan bayansa, ya zo yana sallah yana riƙe da jikarsa a hannunsa. Shi ba za a ce komi sai dai a yi wa manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da mutane za su yi simple shi ma yana yi. Wannan abun sai ya sa ya zama mutane ba suna son gangan jikinsa kawai ba ne, suna son zuciyar ne da gangan jikin da komi nasa. Amma akwai mutumin da ba zuciyarsa ake so ba, kuɗinsa da aljihunsa ake so da kuma tsoron fadarsa kaɗai. Amma zuciyarsa ana gani ke ƙasasciya ce, ba a son ta. Idan kana so ka jawo hankalin mutane, ka jawo su da zuciya ta yadda mutane za su ji ƙaunarka suke yi ba tsoronka suke ji ba. Kai ba abun tsoro ba ne. Sannan kuma maganganu da yawa na magabata, za ka ji magabata na ƙwarai, wannan shine halinsu tun daga kan sahabbai zuwa tabi'ai. Shi sa kullum za ka ji muna cewa a yi koyi da magabata.
Saboda babban abin misali gare mu a cikin wannan al'umma shine waɗanda suka ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai waɗanda suka gansu. Ba za ka taɓa samun al'umma da tafi wannan alheri ba, saboda yawan kusancinsu da zamanin alheri. Sun ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sun koya a wurinsa. Sun ka tambaye su, role model ɗinsu shine kowa yana so ya irin yadda yake yi ne, shi yasa dole muke koyi da su. Wasu daga cikinsu in ana magana akan haɗuwa ne a da kafin su haɗu da shi, duk yadda zaka ga wurta wala baka kai su ba. Amma saboda haɗuwa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, malam sun zo sun dawo sun yi laushi. Umar dan Khattab ya taɓa ganin wani matashi yana tafiya yana irin wannan bansu, sai ya ce kai, ba a yin wannan sai idan an je jihadi fi sabilillah a gaban abokan gaba. Amma a cikin musulmi kana nuna musa kai waye? In an je gaban abokan gaba ka ɗauki takobi, ka ɗauki makami za a yi yaƙi, shine ake nuna an isa domin ka nuna izzan musulunci. Amma a cikin musulmi kuma kana nuna mana ɗaukaka, ɗaukakar me? Da mu da kai duk ɗaya ne. Kuna fahimta? Don haka don Allah ku kiyaye ɗabi'unku, saboda kar ku sa Allah ya fushi da ku. A daidai lokacin da kake ganin waɗansu kana so ka yi show off, ka yi show off, ka nuna cewa kai ka isa, ka rinka tuna a kowane a samanka kuma yana ganin ka, shine yake nuna ya isa. Walahul kibriya fi samawati wal ard, shine mai nuna isa a sama da ƙasa, kai ba kowa ba ne. Wannan ya zama mana babban wa'azi da babban darasi. Shi yasa kuma aka kawo shi na ƙarshe, saboda an yi magana akan ilimi sai aka kawo shi, saboda idan babu ƙasƙantar da kai ba za a gaya maka ilimi ka ɗauka ba. Sannan duk iliminka idan kana da ƙasƙantar da kai, to akwai ran da za ka yi kuskure in an gaya maka ka ɗauka. Wannan maganar jin kai ɗin ba wani kategori na mutane ne kaɗai suke da shi banda wasu ba, kowane irin mutane akwai masu shi. Akwai shi a cikin masarauta, akwai shi a cikin talakawa ma, akwai shi a cikin masu kuɗi, akwai shi a cikin masu mulki, akwai shi a cikin malamai. Akwai malamin da shi daga lokacin da aka ce ka ji tsoron Allah ka gyara, to aka zato izzatu bil ithm, nan ne yake ji ya isa. Ta ya za a ce ni in ji tsoron Allah? Ta ya za a ce ni in gyara? Akwai wanda duk kuskurensa ba za ka taɓa ya fito ya ce kaza da na faɗa ba daidai ba ne. Alhali an sha jin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam jiya zai ce kaza, yau kuma sai zai ce na tashi daga shi. Kuntu nahaitukum an ziyaratil qubul fazuru hal'an, da na taba hana ku ziyarar kabari ko, to yanzu ku je, shine daidai. Zai ba da fatawa ya ce ku daina yin ta'abiri irin na kilili wa dabino. Da wani ya zo ya gaya masa ya ce ya rasulullah, sai ya gyara, sai ya ce jama'a ku ci gaba da yin abin da kuke yin nan. Aka zo za a yi yaƙin Badar, ya ce ku tsaya a nan. Wani cikin mabiyansa Salman ya zo ya ce ya Rasulullah, Allah ne ya umurce mu mu tsaya a nan. Ya ce ko kuma dabara yaƙi? Ya ce dabara yaƙi. Sai ce in dabara yaƙi ne nan ba daidai ba ne, ni tsohon mayaƙi ne, bari in gaya maka yadda ya dace. Can wuri kaza ya kamata mu tsaya a al'udwatul duniya, su kuma su zo su tsaya al'udwatul quswa. Sai manzon Allah ya karɓa, sai ya ce mu karɓi shawararwa ne, inda yana ji da isa zai yarda. Sai hakan kuma sai Allah ya sa aka ci nasara. Kar ka riƙa ji cewa kai in kai magana ya zama final, ni bana magana biyu, ana magana uku ma. Ina gaskiya take? Ita ce ko ita ce a number 2, ita ce a 3, ita ce a kai dai ka je gaskiya kawai. Shi yasa zaka ji maganganu Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad, Imamu Abu Hanifa, dukkan su zaka riƙa ji mutum ya faɗi magana daga baya ya canza, ya koma kaza, ya koma kaza, saboda neman inda gaskiya take. Ka kai su daraja ne? Idan ka yi magana sai ka zo ka gane ba daidai ba ne, sai ka canza. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inni wallah, ya ce ni na rantse da Allah, la ahlifu ala yamin, nakan rantse in ce zan yi kaza, sai in ga cewa in fasa shi yafi dacewa, sai in fasa, sai in yi kafara. Sai ka ji wani ya ce ni wallahi ba zan yi kafara ba, na riga na rantse. To manzon Allah ma yakan fasa, in ya ga daidai sai ya yi kafara. Taurin kan waɗansu sai ya jawo har sai sun mutu. Wani zai zo ya taurin kai akan yarsa, akan zai aurar da ita, dole sai ta auruwa ne, ta ce wallahi ba za ta yi ba, ai ta rigima. Kuma yana ji yana gani dolensa bai isa ba, tun da shi ba Allah ba ne.
Haka yarinya nan za ta kangare masa yadda shi ya nuna wa Allah ya isa, sai Allah ya ce ke kuma ki nuna masa bai isa ba. Bai isa ya faɗa da Allah ba, amma sai ya sa ƴarsa sai ta kangare masa, kuma ƙarshe ta je ta auri, ta gudu, ta je kotu, ta je ta ɗaura auren, daga bashi kuma bakin ciki ya kashe shi, kuma Allah ya je ya ce mishi sai ka zo ka zo ka yi bayani. Don haka jama'a mu kaskantar da kanmu. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sai gobe da yamma idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.